Yayin da cece-kuce ke ƙara tsananta kan badakalar ƙirƙirar hukumar bogi ta gwamnatin tarayya, wadda ake zargin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Mr. Femi Gbajabiamila da hannu a kai. A yanzu dai haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar yaƙi da ayyukan cin hanci ta ƙasa, wato ICPC, ta gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike a kan hukumar ta PFIPC da duk abubuwan da suka dangance ta a kan zarge-zargen cin ayyukan cin hanci. Wannan umarni na shugaba Tinubu na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mashawarcinsa kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya raba manema labarai. Sanarwar ta ce shugaba Tinubu ya umarci ICPC ta gudanar da bincikenta, ta kammala, ta kuma miƙa cikakken rahoto nan da kwanaki 30. Fadar shugaban ƙasar ta nanata cewar ba ta da masaniya ta yadda aka kafa waccan hukuma ta Adeyemi da kuma batun naɗa shi. Har ila yau fadar shugaban ƙasar ta kuma zargi Mr. Adeniyi Adeyemi Matthew da sheƙa tsagwaron ƙarya wajen ayyana kansa a matsayin shugaban wancan hukuma da kuma batun naɗa shi daga gwamnatin tarayya. Shugaba Tinubu ya kuma umarci ICPC ta gudanar da bincike na takardun naɗe-naɗe na gwamnati da sauran takardun gudanar da ayyukan hukumomi na bogi, kai har ma da yadda aka riƙa amfani da sunan waccan hukuma wajen kula harkokin diflomasiyya da kuma takardun izinin tafiye-tafiye na ƙasashe. To sai dai fa har yanzu babban wanda ake nunawa yatsa akan wannan batu, wato Femi Gbajabiamila, na ci gaba da musanta hannunsa a wannan badakala, inda ya nemi Adeyemi ya janye kalamansa ko kuma su haɗu a gaban shari'a saboda ƙoƙarin ɓata masa suna. Inda shi kuma a gefe guda Mr. Adeyemi har taron manema labarai ya gudanar, inda ya jaddada ikirarinsa na cewar Gbajabiamilan shine kanwa uwar gami wajen samar da hukumar da ma naɗa shi a matsayin shugabanta. Wannan badakala dai na ci gaba da jan hankalin ƙungiyoyi da 'yan Najeriya, inda gwamnatin tarayya ke ci gaba da shan matsin lamba da terere akan abin da mutane da dama suka kira abin kunya. Domin sauƙaƙa wa ICPC ta gudanar da wannan bincike, an umarci ma'aikatu da hukumomin gwamnati da su samar mata da dukkan muhimman bayanai da za su taimaka wajen gudanar da ayyukan cikin sauƙi.